Na ɗaya dai, mu ba mu ma gamsu da cewa ita kanta June 12 ba ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya maido ta a ranar demokaradiyya. Saboda kotu ce ta soke zaɓen nan, babu wata hukumar zaɓe da ke da kwai a Najeriya wadda ta ayyana cewa wane ya ci zaɓe, balle a ce wane ya soke mashi. Saboda haka abin da muke kallo, shugaba Buhari ya yi amfani da wannan dama ce domin ya daɗaɗa ma ƙabilar Yarbawa. And unfortunately, yau ce ranar demokuraɗiyya ta farko da za a fara celebrating a June 12 a Najeriya, Yarbawa suka wayi gari da protest all over the nation. Ballan da Allah ya sa ita wannan ƙungiya ta mu ta Coalition of Northern Group ta shiga lungu-lungu, sako-sako, domin ta wayar da kan al'umma cewa wannan zanga-zanga ba zanga-zanga ba ce wadda muke tunanin cewa za ta haifa ma Najeriya ɗa mai ido. Saboda al'umma arewacin Najeriya kar su shige ta. Wata zanga-zanga ce wadda aka yi ta da wasu manufofi waɗanda mu ba mu san su ba. Da yau ina tabbatar maka da cewa da duk Najeriya ta ruɗe da wannan zanga-zanga, irin sakayyar da kabilar Yarbawa za su yi ma shugaba Muhammadu Buhari kenan. Sannan na biyu, idan har ma an yi recognizing cewa eh, yau ce ranar demokaradiyya ta Najeriya, to menene abin da za a yi murna a ciki? Za mu yi murna ne cewa an kashe dubbannin 'yan uwanmu a arewacin Najeriya? Ko za mu yi murna ne da cewa dubban yara suna nan sun gamo karatu a jami'o'i amma ba sa da aikin yi? Ko za mu yi murna ne cewa yau idan za ka je gona kai noma sai ka biya kuɗi harajin wannan noma da za ka yi a cikin gonarka? Ko za mu yi murna ne cewa biliyoyin kuɗi an ɗauke su daga gari an maida su daji a wajen kidnappers? Menene abin da za mu yi celebrating a ciki? Babu wani abin da za mu yi celebrating a matsayin mu na 'yan Najeriya, a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya. Ya kamata shugaba Muhammadu Buhari ya sani al'umman Najeriya, musamman mutanen arewacin Najeriya, sun yi taka gagarumar rawa kamin ya zama a shugaban ƙasar Najeriya. Wasu sun rasa rayukansu ma, wasu sun rasa dukiyoyinsu, wasu sun ji raunuka, wasu sun ba da duk abubuwan da gare su domin su tabbatar da cewa shugaban Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. But unfortunately, shugaba Buhari, guri ko kuma zato da al'umma suke da kan shi, sai gashi ya zama ba ma za mu ce cewa bai samu, ba su samu 10% abin da suke nema ba, 0% abin da al'umma suka expect wajen Buhari. Babu wanda ya tunanin cewa shugaban Buhari zai zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya a wayi gari yau a jihar Katsina, alal misali, a ce maka in ƙarfe 5 ta ko ƙarfe 6 ta hanyar Jibiya ba ta biyuwa zuwa Jibiya. Babu wanda zai tunanin cewa yau shugaba Buhari zai zama shugaban ƙasar Najeriya a ce maka dubban ƙauyuka da ke jihar Katsina sun tashi sun komo wasu cikin gari, wasu kuma sun samu wurare da sun fake wajen 'yan uwansu. Babu wanda ya tsammanin cewa yau a ce maka shugaba Buhari yana shugaban ƙasar Najeriya amma a ce yau litan mai ana sayan ta naira 165. Babu wanda zai maka tunanin cewa shugaba Buhari na shugaban ƙasar Najeriya a ce maka amma yau dala ta tashi ta kai wajen naira 400. Babu wanda zai tunanin cewa shugaba Buhari na shugaban ƙasar Najeriya a ce yau rayuwa ɗan adam a Najeriya, rayuwar tsuntsu ta hita daraja, ta hita mutunci. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne a ce yau irin ɗimbin ma'aikata da jami'an tsaron da ke hanyar Jibiya, yau idan ka ɗauki buhun shinkafa guda za ka da shi Jibiya, ka ci gaba da haɗuwa da jami'an tsaro kenan har ka iso cikin garin Katsina. Amma a ce yau a Jibiya, a shekaran jiya ne ko wacce rana ce, aka sa checkpoint, aka zo aka kashe mutane, aka wuce wurin nan, amma har yanzu ba a komi ba. Kuma mutanen nan an san inda suke. Shi sa al'umma suke kallon cewa gwamnati ba ta shirya ba, gwamnati ba da gaske take yi ba, gwamnati abin bai dame ta ba.